Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta ƙarasa da faɗin ita kanta ba ta da masaniyar da kai aka ɗaura mata aure. Sai da Murja ta zo tana tijara tukun wanda ta suma bayan ta farfaɗo na mata faɗa na nuna mata cewa tana son nuna min ban isa da ita ba shikenan. Shikenan bata sake min musu ba, duk da kuwa ina ganin tsananin tashin hankali da damuwa a cikin idonta. Sawa ne ta min alƙawarin ba za ta faɗa maka komai game da saƙon Zinat ba, saboda kar ka gane tana son ka, sanadin haka ‘'yar uwarta ta gudu. Ka ƙullace ta, wannan shi ne abin da na sani. Zayyad ne ya yi wa su Amma bayanin iya abin da ya sani wanda ɗazun Akif ya faɗa mai. Ya ƙarasa da faɗin gaba ɗaya lamarin ya zo da misunderstanding ne. Girgiza kai kawai Hamma yake yana Murja, Murja, sai dai Allah ya shirya. A'a Hammansu, kar ka ga laifinta. Ita ma rufe ta muka yi, da mun fito mun faɗa musu asalin abin da ya faru. Duk da hakan bai faru ba. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Yanzun kai Akif, in har kana jin cewa ba za ka iya zama da Zulaihat ba, na lamunce maka ka sawwaƙe mata, na kuma maka alƙawarin insha Allahu ko a fuska ba za ka ga ɓacin raina ba. Kuma har cikin raina ba zan ƙullace ka ba, zan yi maka fatan Allah ya ba ku abokan zama na gari. Shiru Akif ya tsawon wani lokaci kafin ya ce in har tana son zama da ni ba zan sake ta ba amma. Dan na san sai kin fi farin ciki da hakan, amma in tana ganin ba za ta iya zama da ni ba, zan sawwaƙe mata, don ni ba ni da zaɓin da ya wuce naki. Sai dai kuma na miki alƙawari in har ta yarda za ta zauna da ni, ba zan mata riƙon da na yi mata a baya ba. A sakamakon rashin fahimtar da aka samu, ki taya mu da addu'a Allah ya ba mu ikon fahimtar juna. Gun Zulaihat suka juya, gaba ɗaya kuka kawai take, ana tambayar ta abu na farko da ta tambaya shi ne, da gaske ka ga Twini? Me yasa baka dawo min da ita ba? Jirgin ina ta hau a wancan lokacin? Zulaihat, ki nutsu yanzu a gama maganar da ake, in ya so sai ya ɗauke ki ku je ƙasar ku nemo ta. Ko Allah zai sa a dace. Yanzun dai ki fara amsa mana. Kin amince ko ya sawwaƙe miki? Na amince Amma. Amma, mu tafi neman Twini don Allah. Uzuri kawai suka yi mata don sun gane hankalinta ba a kansu yake ba. Hamma ne ya ce kar ki damu, a satin nan za ku tafi insha Allah. Yanzun dai sai ka ɗauki matarka ku koma, cewar Hamma. A'a, ba za a yi haka ba, ‘yata na cikin shock. Ya bar ta ta samu nutsuwa tukunna. Ganin za a watse Zayyad ya ce don Allah yana da magana. Amma ina neman izininki don Allah. To Zayyad, a kan me fa? Sunkuyar da kai ya yi ƙasa ya ce ina so a nema min auren autarki. Gaba ɗaya zuba mishi ido suka yi cike da mamaki. Hamma ne ya fara cewa lallai kana son ɓallo ruwa. Shin ka faɗa wa mahaifiyarka? Amma ta kasa cewa komai sai a'a a'a to ni ma dai abin da na gani kenan. A'a, ban faɗa mata ba saboda ita kanta Nadiyar ban sanar da ita ba. Babbar magana, to ka ce kai kaɗai ke shirin auren kenan. Cewar Amma, murmushi ya ce izininku na fara nema. Kamar yadda addini ya sharɗanta, in kun amince zan nemi yardarta, sai in turo magabatana. Amma ina roƙon alfarmar kar maganar ta kai kunnen anty. Ya faɗa yana kallon mahaifinsa. Amma ta ce to Zayyad, baka tashi aure ba, ko ta ya za ka yi aure ba tare da saninta ba? Za ta sani in lokaci ya yi. Uncle ne zai nema min amincewarta. Gaba ɗaya falon shiru suka yi suna jinjina wasan da Zayyad ya ɗauko. Bai bar ta da kowane zaɓi ba face ta amince. Don Akif ya san duk yadda zai ɓullo wa lamarinta. Fatan alkhairi suka yi mishi aka tashi ana Allah ya tabbatar da alkhairi. Sosai Amma ta mai da hankali gurin kula da Zulaihat, kuma alhamdulillah jikinta ya warke. Ba ta jin ciwo sai wanda ba a rasa ba, don ba ta da ƙin jiki ko kaɗan. Akif kullum yana zuwa ya duba ta, duk da ba wata maganar kirki ke haɗa su ba, kuma ko ido ba ta yarda su haɗa in ba a cikin mutane ba, shi ma sai a bisa kuskure. Kullum ya zo zai gaishe ta da jiki ne, in ta amsa ya tambayi ko tana buƙatar wani abu. Kullum amsa ɗaya take ba shi, babu abin da take buƙata.
Sai dai in ya tashi dawowa, in yau ya kawo mata gasasshiyar kaza, gobe tsire zai kawo, jibi gasasshen kifi, gata balangu, citta kifi, karfasa. Duk abin da ya kawo mata zai kawo ma Amma nata, karɓa take yi ta yi godiya. Don haka da ka ganta za ka ga alamar ana kula da ita yadda ya dace. Suna zaune a falo suna hira Amma ya shigo da sallama. Bayan sun gaisa ya gabatar wa Zulaihat tiket ɗin tafiyarsu China da za su yi nan da kwana 2. Ya riga ya kammala komai, sai tafiya kawai ta rage. Kuka Zulaihat ta sa tana rungume Amma don ta rasa da bakin da za ta mata da za ta ma bayin Allahn nan godiya. Sai ta ba su dariya ta ba su tausayi. Ganin kukan nata na gaske ne ya sa Amma cewa, "A to ba ni tiket ɗina tunda na ga ba kya farin ciki da shi." "A'a Hamma, kukan farin ciki nake. Ubangiji ya biya maka buƙatunka na alkhairi, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ubangiji ya kyauta bayanka kai da Amma, ban da bakin gode muku. Sai dai in ce Allah ya muku mai kyau a nan duniya da kuma gobe ƙiyama." Ta faɗa tana ƙara sakin sabon kuka. "Ni dai tunda kuka kike ki bani tiket ɗin nan." Sake ɓoye tiket ɗin ta yi, Amma ta ce, "Maza ki je ki adana, kar Hamma ya canza shawara." Ai kamar jira take ta tashi ta nufi ɗaki da gudu. Ranar tunda ta yi sallar la'asar take zaman jiran ya dawo daga ofis. Tana zaune saman stool kusa da ƙofa tana jiran shi, don duk sanda zai shigo iyakar shi bakin ƙofa. Bai taɓa shiga ciki ba, ko abu ne ajiyewa yake ya mata sannu ya tafi. Yau ta ajiye duk wani tsoro da fargabar shi da take saboda farin cikin tafiya gun 'yar uwarta. Yau ma bayan ya kai wa Amma ya mata sallama ya tashi da ledar Zulaihat ya ce bari ya duba ta, ta ce mai to. Sallama ya yi a bakin ƙofa, Zulaihat ta amsa cikin zumuɗi. Yana shiga ya ɗan yi jim ganinta a kusa da ƙofa. "Lafiya kuwa?" Ya tambaya yana ƙarewa ɗakin kallo. "Lafiya lau yaya. Jiranka nake tun ɗazun." Ta faɗa ba tare da ta ɗago ba. Gyara tsayuwar shi ya ce, "To ga ni." Tiket ɗin da Hamma ya ba su ta miƙa mai tana faɗin, "Nan da 2 days za mu tafi, okay?" "Allah ya kai mu," kawai ya ce yana ƙoƙarin fita. "Ba kai farin ciki ba ne?" "Sai da safe, kaina ciwo yake. Allah ya baka lafiya." Bata ji amsar shi ba don ya riga ya fice. Kwaikwayon shi ta kama yi tana dariya ita ɗaya. Da sauri kuma ta toshe baki. Ta ɗan leƙa, ganin baya nan ya sa ta dawowa cikin handbag ta sa tiket ɗin, komai nata ya kammala. Lokaci kawai take jira kuma ta ga sam baya mata sauri. Ko barcin kirki ranar Zulaihat ta kasa yi, don haka ta raya daren da neman yardar Allah akan abin da ta sa gaba. Washegari ko wuni ta yi da kallon agogo, kowa ya ganta sai ya tausaya mata da kuma mata fatan dacewa ta sami 'yar uwarta. Ranar tafiyarsu ko barci ɓarawo ma nan ya ganta ya ƙyale, tunda ta yi sallar asuba ta shiga kicin ta tanadar musu abin karyawa. 7 ta kammala komai ta yi wanka, kasa haƙuri ta ce ma Amma don Allah ta kira yaya. Amma ta ce babu ruwanta, tunda ta san inda yake ta je ta taso shi. Ganin za ta tafi Amma ta ce, "Zo ga makullin ɗakin, kar ki je ki tara mai jama'a." Dawowa ta yi kuwa ta karɓa. Da bismillah ta shiga falon kamar wacce aka yi dole, ta shiga takawa cikin falon tana nufar ɗakin shi. Sallama ta yi ya kai sau huɗu kafin ta sa kai cikin ɗakin. Ganin shi ta yi rabi a ƙasa rabi a kan gado ya tallafe ciki. Ƙarasawa ta yi kusa da shi gabanta na tsananta faɗuwa. Ɗan bubbuga gefen filon da ya sa kanshi ta ce, "Yaya, yaya ka tashi." Buɗe rinannen idon shi ya a kanta, rufe idon ya yi ya sake buɗewa. Ya ga ita ɗin ce dai, ita ko tunda ta ga ya buɗe ido ta yi saurin ja baya. Da ƙyar ya iya furta, "Lafiya kuwa?" "Mm, dama na zo ne in ce ka tashi ka shirya kar mu makara." "Makara?" Ya maimaita yana kallon agogo, su da za su bi jirgin yamma. Yanzu ƙarfe 8 ma ba ta yi ba na safe yarinyar nan ke kira musu makara. Ganin yana ƙoƙarin komawa barci abin shi ta fara bubbuga ƙafa tana, "Yaya ni dai don Allah ka tashi." Banza ya yi da ita kawai, za ta zo ta ƙara mai damuwa a kan wacce yake fama da ita. Jin takunta ya sa ya yi saurin buɗe ido ya ce, "Kin ga ki je, in na tashi zan shirya in zo." "Yaushe?" "Duk sanda na tashi. Ni dai yaya ba inda za ni sai ka tashi ka yi wanka saboda kar mu makara." Drama queen. Ina tunanin tafiyar nan ma ba za ta yi yau ba don ba lafiya gare ni ba.
Dama na yi tunanin in na yi barci na tashi ciwon zai yi sauƙi ne, to kuma ga shi kin ma hana ni barcin, kin ga to ta ya za mu tafi? Bari in kira likita kawai yaya sai ya duba ka. In ya maka allura ko ka sha magani za ka warke insha Allah. Kar ki kira wani likita, ke ma za ki iya bani magani don ke kika jawo min ciwon. Ware ido ta yi tana son tambayar shi ta ya tana tsoro. Kin ga tunda ba za ki iya bani magani ba kawai ki haƙura. In na ji sauƙi ma tafi. Ina maganin yake? Kuma ni ban gane ciwon ba. Ban san yaushe ka samu ba ko ta yaya. Zo to sai na nuna miki. Kasa matsawa ta yi don sai yanzun ta ga wautarta. Yunƙurawa ya zai tashi ta yi baya za ta gudu. Ɗaga murya ya ce, in kin je ki ce wa Amma ban da lafiya, ƙila tafiyar sai next month. Wani wawan birki ta ja jin abin da ya faɗa, juyowa ta idonta har ya kawo ruwa. Haba yaya, wani wata? Kai fata kake wa kanka kai ta ciwo? A'a, ai na san in kin faɗa mata dole ta turo ki ki kula da ni. Ƙila in warke kafin watan tunda kin ƙi ki zo ki bani magani in samu lafiya mu tafi anjima. Jim tai kafin ta yi shahadar tunkarar shi don babu abin da ya kai ta haɗa shi a mizani da haɗuwa da ‘yar uwarta. Gyara zaman shi ya yi, tana ƙarasowa ya kamo hannunta ya zaunar da ita a kan ƙafar shi. Wani irin zillo ta yi ta zame ƙasa, dariya ta ba shi yadda ta yi sai ka ce wacce aka watsa wa ruwan zafi. Ɗago ta ya sake yi wannan karon sai ya zaunar da ita tana fuskantar shi yana kallon yadda take alamar a tsorace take. Riƙo hannunta ya ce ki kwantar da hankalinki, ni fa ba abin da kike tunani zan yi ba. Duk da haka dai jikinta bai fasa rawa ba. Hakan ya sa shi cewa kin yarda da ni? Shiru ta yi mai don ko hauka take ba za ta sake ganin cewa ba zai mata komai ba. Ok, to tsaya, kin amince? Ina da cika alƙawari, za ki iya min wannan shaidar? Gyaɗa mai kai ta yi ta san wannan kam gaskiya ne, to ina so ki yarda da ni. Na miki alƙawari, wallahi ba zan yi abin da kike tsoro ba, kawai dai wasa zan miki saboda in samu sauƙi mu tafi. Amma in baki yarda ba babu matsala ki tafi, duk sanda na warke ma je. Ƙin tashi ta yi hakan ya sa shi cewa kin amince? In ba ki amsa ba ba zan yi ba, don ban so in yi abu ya zo ya dame ni. Na amince. Ganin yana sake rikita wa kanshi lissafi ya sa shi mirginawa gefe daban ya ƙyale ta. Sai da ta gama sauke numfashin wahala ta saci kallon shi idon shi rufe yake. Hakan ya ba ta damar ƙare mai kallo gaba ɗaya sai ya ba ta tausayi. Yaya me ke damun ka? Kar ki damu, je ki haɗa min ruwan wanka kawai. Jiki babu ƙwari ta tashi tana jin babu daɗi, ta ya zai ce kar ta damu? Ko ba komai son shi ba zai bari ta iya ganin shi a damuwa ta ɗauke ido ba. Ruwan wankan ta haɗa mai ta zo ta ce yaya ga ruwan wankan na haɗa. Bai yi magana ba kuma bai tashi ba har kusan minti 3. Yaya bata ƙarasa ba ya tashi ya nufi bayin yana haɗa hanya gwanin tausayi. Hawaye ta share tana faɗin I'm so sorry yaya, da ina da tabbacin babu azaba kamar na ranar wallahi zan iya ma. Saboda ka fi ƙarfin komai a gurina, to sai dai tafiyarmu na da matuƙar muhimmanci da ba zan iya yarda da duk abin da zai ruguza ta ba. Kafin ya fito ta ciro mai kayan da zai sa, yana fitowa ya zauna a kan stool, da sauri ta tashi ta karɓi ƙaramin towel ɗin hannun shi. Ta goge mai kai ta sa hand dryer ta busar mai da kai sannan ta shafa mai mayukan shi na gashi da yake zaman jinyar shi da ta yi duk ta haddace abubuwan shi. Rintse ido ya yi don ba ya son kallon ta tana giggiftawa a gaban shi, ba ya so yi mata abin da za ta sake ƙullatar shi. Wucewa ta zo yi bayan ta gama taje masa kai ta yi tuntuɓe ta faɗo kan shi, wata ‘yar ƙara ya saki. Jin tana neman nakasa shi duk sai ta daburce, wayyo sannu yaya. Faɗuwa ne ni ma ban san garin yaya ba. In kin nakasa ni ai kin huta, ya ce yana sauke idon shi a kan fuskarta. Saurin sunkuyar da kanta ta yi don kar su haɗa ido. Bakin shi ya kai saitin kunnenta ya ɗan ciza kaɗan, ta yi wani zillan da ya ja har cikin ranshi. Hakan ya sa shi yin wani tunanin. Bakin shi ya kai nata ba musu ta ba shi dama. Kafin ya zame bakin shi yana shinshinar wuyanta. Ganin za su susuta shi kuma ba lallai ta bar shi ya taɓa ba ya sa shi janye kanshi. Yana jan wani irin ajiyar zuciya.
Ganin abin na shigarta ya sa shi fara karkaɗa harshen shi cikin kunnenta. Sun daɗe a hakan kafin ya samu relief ɗin da yake buƙata, kuma ita ma ya daɗe da jin sanda ta ji. Mene ne abin tsoro kuma? Inda wani abun zan miki, ai tun a ɗaki zan yi miki tunda ke ɗin sabon shiga ce, yanzun kawai na kawo ki ne mu yi wanka. Maƙe mai kafaɗa ta ya ce, me yasa? Ni dai ba zan yi wanka in maida kayan jikina ba. Akwai kaya a durowa ta sai na baki. A'a, ba zan iya komawa Amma ta ganni da wasu kaya ba. To mene ne? Ai gurin mijinki kika zo. A'a, ni dai Allah ba zan iya ba. To na ji. Amma ni dai sai kin taya ni. Bubbuga ƙafa ta fara yi a ƙasa ya ce, okay, to sai ki yi min wankan. Yaya, to shi kenan. Wanke mai kai kawai ta yi yadda za ta yi, yana cire rigar wankan jikin shi ta rintse ido. Dariya ta bashi sosai ya ce, ya dai ido a rufe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.